Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ni ce Maryam Bugaje ga labaran Afirka a taƙaice.
An ƙona tan 105 na hauren dabbobi da kuɗinsu ya kai kusan dala miliyan 100 a Kenya a wani mataki mafi girma a tarihin ƙona hauren dabbobi a Afirka. Kotun tsarin mulkin Comoros ta umarci a sake yin zaɓen shugaban ƙasa saboda rashin sahihancin na farko, wanda hakan ka iya sauya sakamakon zaɓen. Mummunan farin da ba a taɓa ganin irinsa na tsawon wasu shekaru ba a Habasha ya jefa ƙananan yara cikin matsalar ƙarancin abinci. Bikin al'adar busa ta Jazzy Kumben Jazz da aka yi a Bamako ya nuna yadda nau'in waƙar busa ta jazz ke tasiri a Mali. An saki zakuna 33 a wata mafaka da ke Johannesburg bayan da aka ceto su daga dandalin masu wasan nishaɗantarwa a Colombia da Peru.
Labaran Afirka kenan, Assalamu alaikum.